Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Very quick note, wato Sheikh Barrister Ishaq Adam Ishaq wanda ke Kano, Nigeria, ya gama da mutanen da yake sun yi ƙoƙari kukkulla mishi wasu shari da lankwasa mishi magana. Jiya on Qibla FM, bawan Allah nan ya zo mun yi magana da shi, wato malami ne da yake Ubangiji ya bashi baiwa wurin kwantar da hankalin shi ya yi bayani. Tambayoyin da aka yi mishi game da abin da ake yawo da shi, ɗaya bayan ɗaya malamin Sheikh Barrister Ishaq ya gama da su cikin sauƙi. To wannan tattaunawar da muka yi kuma jiya, barrister da ya gama shi je kwanta lafiya cikin kwanciyar hankali. Amma akwai wasu mutane na nan jiya ba su yi bacci ba fau, ba su yi bacci ba. Domin me? Wato suna expect ne barrister zai yi tuntube, zai yi wasu kurakurai, zai yi wani maganin da yake ba shi cikin anya. Fatan da wasu ke yi kenan. To amma abin da ya sa haka kuma bai faru ba, kun ga malami wanda yake ya ce saƙon Allah da ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwar Rasulullah akan wannan saƙon nan, in ya zo zai yi magana, in ya saya kan wannan Qur'an da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to da wuya ka same shi ya yi wannan tuntubin nan. Balantana ma ka samu ka ji daɗi ko ka celebrate ka ce malamin ya fail. Yasa waɗanda suka samu wannan perception ko suke wannan fatan nan jiyan nan, gaskiya ba su yi kansu adalci ba. Ya kamata su san kamar malamin zai zo ne da Qur'an da koyarwa da karantarwar Rasulullah. Ya kamata su sani. To ta kaka mutum zai zo da wanga two sources ga, sannan kai kuma ka zauna kana fata ko kana expect wani abu daban ya faru? Dole nasara ne mai shi zai ci. Shi yasa jiya barrister karatun da ya zo yi na again ya tabbatar ma duniya gaba ɗai, mutane da aljannu ma sun fahimci karatun nan. Kamar me? Kamar soyayyen manzan Allah, ka so manzan Allah shine ka bi umarnin shi, ka yi aiki da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya wato ya fito da abin nan karara ta kasa. Wasu na cewa yanzu suka fahimce shi, farkon ba su fahimce shi ba da sauransu. A'a, farkon ma wato ai gaggawa ne, gaggawa ke sa wasu suke dokan maganar mutum su tuma da shi, ba su kwata da hankalinsu. Amma in ba ka yi gaggawa ba, in ka kwantar da hankalinka ko da minti ɗaya biyu ne, ka fahimci karara kaman Sheikh Barrister Ishaq wato na Kano ya yi magana ne ya nuna ma mutane muhimmancin bin koyarwar Rasulullah. Shi ne in kana bin shi, kana bi umarnin shi, to kana son shi kenan. Amma in ka ce kana son shi baka bi umarnin shi, baka son shi. Ga wani puzzle nan, ko mu ce tambaya ne zan yi. Shin wanda ke bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in manzan Allah ya ce yayi abu yayi, in ya ce kar yayi kari bai yi, me shin yana so annabi ko bai son shi? Tambaya kenan. To wanda kuma ya ce yana so annabi amma bai bi umarnin annabi, shi kuma yana yi so iso manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? It's impossible. Kai ka ce kana son shi, shi aka ce maka to ga umarnin shi, shi ka ce baka bi, kana son annabi kenan? The answer is no, baka son shi. Kai ka ce kana son shi, shi haka maka umarnin shi, shi kana bi, wannan ka tabbatar ma duniya kaman ba soyayyen baki ba ne. Isa jiya Sheikh Barrister Ishaq hafizahullah ya zo ya yi wannan karatun nan. Waɗanda yake sun feel disappointed, kaka bar ranku bata. Wani abu ne da yake Allah ne. In ka zo da niyya za ka yi karatu, ka zo da aya, ka zo da koyarwar Rasulullah, sunnar shi, ka aje as evidence ka, to wannan lokacin nan Ubangiji Allah azza wa jal shi ke kare ka, ba mutum ba. Kuma in mutum ya yi maka wani sharri kuma wannan lokaci, ba shakka wannan sharrin nan bai tasiri. Suna na Fuadu Umar, mun dawo mu kawo muku presentation yau on Qibla FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.